Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau muna ɗauke da wani abin ban sha'awa ne, na tabbatar ilimi na ya ƙaru kamar yadda na ya ƙaru, kuma naku na tabbatar da zai ƙara ƙaruwa. La'akari da za mu yi magana a game da Suratul Qadr ne. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ko kun san cewa ita wannan sura tana ɗauke ne da haruffa 114? Waɗannan haruffa idan ka kwatanta su da adadin suran Alƙur'ani mai girma, su ma 114. La'akari ita ma sura ce, ko kuma Ƙur'anin gabaki ɗayansa an saukar da shi a watan Ramadan kuma a daren Lailatul Qadr. To wannan sura, gaskiyar magana, ana amfani da ita, ana karanta ta musamman ma a cikin ruwa, mutum ya sha daga karatun wannan sura, ko da a ce sihiri ne, ko da a ce wani jinkiri ne aka samu, abubuwa sun toshe sun tsaya sun ƙi warwarewa, kai ko da a ce wani rashin lafiya ne ake fama da shi, shi ma rashin lafiyan an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, faman lam yashfihi alqur'anu fala shafahu ahadun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda Alqur'ani bai zama waraka gare shi ba, to babu abin da zai warkar da shi. To karanta ita wannan sura, a yi tawassuli da karanta ta musamman a cikin ruwa ga kowane irin ciwo, ban ce ma kaza ba. Kar ka ce a'a, wai me aka yi maka, me aka yi miki, me ake yi miki. Kar ka ambata ko menene kawai, ko menene warakarsa ce. Wannan Suratul Qadr. Suratul Qadr ɗin nan ita zan karanta ta, ku ji ta kamar haka. Ku yi tawassuli da wannan sura, ku karanta ga dukkan wata buƙata, ga duk wani abu da aka samu jinkiri, bi ƙudratillahi ta'ala aka yi riƙo da wannan, za a samu biyan buƙata. Sura ita kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. السلام عليك يا رسول الله.